Babin salon ɗaurin aure da tsarin aure, akwai abubuwan da dole sai an yi kakkaɓa game da su. Kun san daga cikin abin da ya lalata tahiyar addini a ƙasashenmu, malamai 'yan cirani masu kwangila da addini sun ɓata ba da yawa. Yanzu kaga a tsarin aure, in littattafai za mu buɗa, ba inda aka ce ɗaurin aure sharaɗin shi ne sai an kawo malami. Babu wannan. Duk littattafai ka je ka buɗa, ba inda za a cewa sharaɗi ne in za a ɗaura aure dole sai malami na nan. Abinda annabi ya gaya alaihi salatu wassalam, la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adlin. Babu aure sai an samu waliyi da shaidu guda biyu. Waliyi shi ne wanda zai ba da auren yar, uban yarinya ko wanda yake tsayuwa a matsayin waliyinta. Sai ango shi da kanshi ko kuma wakilin shi, sai shaidu guda biyu. Da ya ce ni wane ina neman auren yar kawance, sai ya ce na baka, ka ce na amsa, ga shaidu guda biyu, to daga nan aure ya ƙare. Duk abin da ka sani da ba wannan ba bai cikin aure, saka shi ne akai duka. An fahimci wannan? Duk abin da ba wannan ba bai cikin aure, saka shi ne akai. Waɗannan addu'o'i da ake yi da rabon goro da miye duk ba su cikin ɗaura aure. Malamai ne suka yi ta ƙare ƙaransu da kuɗin malamai da kuɗin mai gari da kuɗin ƙatti, duk kuɗin ta da zaune tsaye, duk wallahi cuwa-cuwa ce, babu sha addini kwata-kwata, babu shi. Kawai abin da ya kaso za a yi daman me za a buɗa da khutbatul haja, muqaddimar da ake za mu zo akan hadisinta. An yi da khutbatul haja, ai siga, an yi siga, na baka na karɓa, shikenan jama'a kun zama shaidu, shikenan kowa ya tashi ya wace, babu komai bayan wannan. To addu'a in ka haɗu da ango kai mai, in ka haɗu da uban yarinya kai mai, shikenan. Har wannan addu'ar da ake bayan ɗaurin aure wallahi ba ta da asali. An fahimci wannan? Da haka daga yau in ka zo muka yi ɗaurin aure ba mu yi addu'a, kar ka tambaye mu. Akwai wanda shiru muke muna ƙyale sai karatu ya zo kansu. In aka bi ka ma karatu ka gane, eh to gobe sai ya yi aiki. Daman da an yi karatu muke biya baya. Yawwa. Da an yi khutbatul haja an bara sai kowa ya wace, shikenan. Goron ka ga dama ka karɓa, ka ga dama ka karɓa, shikenan. Ha? Eh, shine kamar shine abin da na gani, galibi mutane sun saka al'adu da gargajiya ne cikin addini, har ta kai inda in addinin ka ce a yi shi yadda Allah ya saukar da shi ko, to mutane sai su ga kai ne ka zan bako, saboda an saba da waɗancan me al'adun da gargajiya. Kuma inda zaka ce mashi malamin buɗo littafi gwada min inda aka ce in za a yi auren aure sai an kira ka, babu shi, babu shi a karatu. Gwada min ina ne aka ce in ka ɗaura aure a matsayinka na malam za a baka kuɗi na ɗaurin aure, babu. Ina ne aka ce a baku da bino da goro, buɗe littafi gwada min. Duk babu wallahi, babu. Kawai cuwa-cuwa ce malam.
Malam, yanzu wasu malamai ma wurin darma almai babu kuɗi wace su.
Wacewa sosai ma, sosai ma. Jingawa ake yi. Ina sabo sabon zuwa na, akwai wanda ɗaura auren da muka zo sai da aka hidda ni gehe, aka ce kai nawa kake ɗaura aure? Wallahi abin sai zan min bako. Ana tambaya wai kai nawa ne farashin ka na ɗaura? Ce ana ma biya kenan. Ce eh ana biya, akwai masu jikka 5, akwai masu yin jikka 2. Nace to wallahi cuwa cuwa ce. Ha? Sai ka ce jikka 100 ko? Cuwa cuwa ce. Shi yasa Allah ya ce inna kathiran min al-ahbar war ruhban la yakuluna amwalan nasi bil batil. Da yawa daga cikin masu ibada da malamai suna cin kuɗin mutane da ƙarya. Nassi ne a Qur'ani. Ɗabi'a ce ta malaman Yahudawa da Nasara wanda suke zama ba su da aikin komai sai ci da addini. To sai ta shiga cikin da yawa daga cikin malamai. Kuma da yawa daga cikin malamai na addini abin da suke ci da addini saboda mutum baya da sana'a, baka da sana'a, baka da albashi, baka da wani aikin da kake yi, kana zaman jira ne Allah baku ku ba mu.